Danna liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, sai ka danna subscribe domin kasancewa da mu, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai kuma ka danna all domin samun sabbin shirye-shiryen Hikima TV a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
Yadda za ka ga duk inda ɗanka ko budurwarka ko matarka suke shiga a wayarsu ba tare da sun sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo na yadda za ku ga dukkanin inda ɗanku ko matarku ko kuma budurwanku ko wani dai naku yake shiga a wayarsa ba tare da ya sani ba. To kafin mu ga ainihin fara darasin, muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, sannan sai kuma ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, sai ka danna all domin samun sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A cikin wannan bidiyo, kamar yadda kuka ji na faɗa, zan yi muku bayani akan wata hanya da za ku ganin duk inda ɗanku yake shiga ko kuma wani naku da yake shiga yake yi a wayansa da adadin lokacin da yake ɓatawa yana yin wannan abubuwan. Za ku gani cikin ikon Allah a wayarsa ba tare da ya sani ba. To abin da za ku yi, wannan abu baya buƙatar application ko kuma wani website, wannan iyakan wayan ne. To da zarar kun lura da yanayin yanda kuke so ku duba na ɗanku ko matanku ko dai wani naku, to za ku karɓi wayar tasa ne. Bayan kun karɓi wayan, sai ku shiga wajen lambobi nan kenan, dialing wajen wanda ake sa lambobi a yi kira, to sai ka shiga. Bayan ka shiga wurin, to za ka danna lambobi kamar haka: star hash star hash za ka danna, sai ka sa 46 36, sai kuma ka sa hash star hash star. Da ka yi haka nan da za ta yi redirect ta kawo ka nan wurin. Gashi na farko akwai phone information, a nan za ka ga dukkanin wani bayanai na wayar. Nan kuma za ka ga info, za ka ga usage statistics. To dan shi kuma a nan za ka ga dukkanin abubuwan da yake yi. Sannan akwai WiFi information, shi kuma bayanai ne akan WiFi. Saboda haka idan za ka duba dukkan abubuwan da yake yi, to za ka shiga nan ne, wannan na biyun kenan. Kuma a wayar tasa za ka karɓa ka danna wannan lambobin. Da ka shiga wurin, to za ka gani ga abubuwan da yake nan. So sai ka taɓa nan wurin. Bayan ka taɓa, za ka danna last time use. Gashi nan, a nan za ka ganin komai da komai da ya yi a lokacin da ya sauka daga ko'ina daga ko'ina. Saboda haka ga misali yanzu nan phone, gashi nan biyar da wani abin aka sauka, Nova Launcher, YouTube, recording system, WhatsApp da sauransu, duk gashi nan komai da komai. Idan kuma kana so ka duba ma na wasu lokutan, to za ka shiga wannan ne kenan. Da ka shiga nan, to za ka gani gashi nan ya shiga ƙarfe kaza, ya shiga kaza, ko ina za ka iya duba. To kuma idan bai goge history ba, misali a nan ka ga Chrome, idan ka je ka duba Chrome, za ka ga Chrome browser, Chrome ƙarfe 3:52 me yayi a Chrome, sai ka je ka duba ka gani. Misali KineMaster ƙarfe 7:28 me yayi a ciki, sai ka je ka duba. To a nan za ka ga dukkanin abin da yake yi. Da haka lambobin su ne star hash star hash 46 36, sai hash star hash star. Za ta yi redirect ta kawo ka nan wurin. Da ta kawo ka nan wurin, sai ka shiga na biyu kenan. Bari in sake dannawa: star hash star hash 46 36 hash star hash star. Da kai haka za ta kawo ka nan. To wannan na biyun shi za ka shiga, nan za ka ga dukkanin inda ya shiga a wayarsa da kuma lokaci da komai da komai. To wannan shine ɗan takaitaccen bayani akan hanyar da za ka ga dukkanin inda ɗanka ko wani naka da yake shiga a waya ba tare da ya sani ba. Ƙarshen wannan darasin, da fatan kun ji daɗin sa. Na gode, Allah ya samu.